Masauraro, ga labaran duniyar daga nan tashar Albahrain. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta aikewa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da tan 14 na kayan aikin asibiti domin yaƙi da yaɗuwar cutar ƙyandar biri da aka fi wa laƙabi da Mpox. Kayan aikin da aka kai wa Demokuraɗiyyar Congo sun haɗa da kayan kare ma'aikatan lafiya daga kamuwa da cutar a yayin aikinsu da kuma sauran magunguna da kayan aiki. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce nan da makonni masu zuwa za ta ƙara turawa ƙasar ƙarin kayan yaƙi da cutar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da dokar ta ɓaci kan yaƙi da ita tun ranar 14 ga watan Agustan bana. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ce ƙasar da aka fi samun yaɗuwar cutar ta Mpox a Afirka. Haka kuma Cibiyar Yaƙi da Yaɗuwar Cutuka ta Afirka haɗin gwiwa da Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar da kashe dala miliyan 600 wajen hana yaɗuwar Mpox a ƙasashe 14 na Afirka da aka samu ɓullar cutar. Daraktan shiyar Afirka ta Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce matakin yana da muhimmanci wajen hana yaɗuwar cutar a nahiyar cikin gaggawa. An kashe mutane akalla 14 a harin sama da Isra'ila ta kai wasu cibiyoyin soji a tsakiyar Siriya. Kamfanin dillancin labaran Siriya ya ambato wani shugaban asibiti na cewa wasu mutane 43 sun sami rauni a hare-haren na ranar Lahadi a Masyaf da ke yankin Hama. Tun da farko dai wata ƙungiyar Birtaniya mai sanya ido a kan lamarin ta rawaito cewa an kashe sojoji aƙalla huɗu da fararen hula uku a hare-haren da suka tarwatsa cibiyar binciken kimiyya ta dakarun soji, inda mayaƙan da ke samun goyon bayan Iraq ke zaune. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ba za ta yi tsokaci ba a kan rahoton kafafen yada labaran ƙasashen waje, amma ta amsa cewa a baya ta kai irin waɗannan hare-hare a maɓoyar masu laifi a Siriya waɗanda ta ce Iran na goyawa baya. Rahotanni sun ce hare-haren Isra'ila sun ƙaru tun bayan fara yaƙin Gaza a watan Oktoban bara, a matsayin martani ga harin da Hezbollah ta kai arewacin Isra'ilan wanda take zargin ya samu goyon bayan Labanan da Siriya. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Albahrain. Sabon mai gabatar da ƙara da aka naɗa a Bangladesh ya ce zai fara wani shiri na neman a dawo da tsohuwar firaministan ƙasar Sheikh Hasina gida daga ƙasar India. Muhammad Tajul Islam shine ke jagorantar wani kwamiti da ke binciken keta haƙƙin ɗan adam a ƙasar a shekarar 2010. Ya zargi tsohuwar firaministar da aikata kisan gilla kuma ya ce dole ta fuskanci shari'a. A farkon watan Agusta, Sheikh Hasina ta gudu Indiya bayan gagarumar zanga-zangar da ta karaɗe ƙasar, ta kuma kawo ƙarshen mulkinta na shekara 15. Jami'an tsaro sun yi amfani da ƙari wajen tarwatsa masu zanga-zangar. An fara gwajin ƙwayar halitta na DNA domin tantance gawawwakin 'yan makarantar da suka ƙone a Kenya. Gawar mutane 19 aka kwaso daga ginin da ya ƙone ƙurmus a lardin Nyeri, yayin da wasu biyu suka mutu a asibiti. A ranar Talata za a gwada gawawwakin domin tantance abin da ya kashe su. Ana zaman makokin kwana 3 a Kenya domin jimamin mutuwar mutum 21, yayin da ake ci gaba da nuna damuwa game da tabbatar da tsaro a makarantu. An dai ƙaddamar da bincike domin gano abin da ya yi sanadiyyar tashin gobarar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan tashar Albahrain.